Shikenan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi an'ama alaina bi ni'matil Islam. Wa nas'aluhu ta'ala an yudima lana hadhihi an-ni'ma. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل.
جنات عدن التي
Nan ko? Na'am, to ba damu. Wa ali kullin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu, ya yi mu musulmi, ya raya mu, ya ba mu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ayyukanmu na ibadu Allah ya sa su zama karɓaɓɓu, Allah ya sanya mana ladan cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Karatunmu na wannan littafi Furasu Kasbi Sawabi, yau in Allah ya yarda za mu tashi ne a shafi na 4. Karatunmu na baya mun so makaranta Bushira Azima, albishir mai girma, wanda shi malam ya so ma buɗe mana littafin da ya mana albishir. Kuma bayani ya gabata cewa duk inda ka ji an ce albishir, to wani abu mai kyau mai daɗi ake so a gaya maka. Shi wannan littafi malam ya ce ya sanya mishi suna dama na samun lada da kuma hanyoyi fiye da 175 na samun aljanna. Aljanna gida ce ta ni'ima wacce Allah maɗaukin sarki ya tanaje ta saboda bayin shi na gari masu yi mishi biyayya. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an kewaye ta ne da abubuwan ƙi, abubuwan da zuciya ba sa so. Da haka kafin mutum ya tsallake shige ta, akwai tabaibayi, akwai ƙaiƙayi, akwai ƙaya, akwai kwalabe wanda sai ya daure. To shi yasa sai a so ma gaya maka mecece aljanna domin ka samu shauƙi a cikin zuciyanka. Idan ka ji abin da ake kira aljanna, to duk wahalar da ke kewaye da ita ba za ka gan shi a matsayin wahala ba, domin ka san in dai kai ka dage ka tsallake wannan wahalan, to insha Allah za ka shiga cikin jin daɗi ne na har abada. Shi yasa sai malam sai ya so mai mana albishir, ya so ma kawo mana ayoyi na Alƙur'ani da suke gaya mana mecece aljanna, menene ke ciki. Ya gaya mana cewa su 'yan aljanna akwai ƙoramu a cikin gidan aljanna da Allah ya musu tanadi. Ƙoramun aka ce guda 4, da na ruwan daɗi, da na madara, da na zuma, da na giya. Sannan ga ya kayan marmari a cikin gidan aljanna wanda za a dinga zuwa mana da shi masu kama da juna, amma ka sa baki sai ka ji ashe ba wancan na ɗazun ba ne. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce ya tanada wa dukkan wanda zai shiga cikin gidan aljanna gidaddaji waɗanda suke masu kyau, wato tsarkakan gidaddaji wanda ake ganin bangon ciki daga waje kuma a ga bangon waje daga ciki. Sannan bayan haka ga yadda na Allah Maɗaukakin sarki da zai yadda da 'yan aljanna, za su zauna cikin gidan aljannan suna masu jin daɗi. Gashi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar da su daga azaban wato wuta. To kaɗan kenan daga cikin ayoyin da muka karanta. Yau za mu tashi akan aya ta 4 kenan a cikin wannan albishir da malam ya so mai mana. Shine malam ya fara da cewa wa ƙala ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya ce, jannati adnin, jannati adnin, aljanna ta zaman dindindin, allati wa'adar Rahman ibadahu, wanda Allah mai rahama ya yi wa bayinsa alkawari, bil ghaibi, a fake.
A fake, saboda ba su gani ba yanzu. Yanzu duk abin da za a gaya mana a aljanna, sai dai ka dinga hararowa. Za ka hararo wani abu ne, amma ba asalin abin da ake kira aljanna ba. Domin me? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ita aljannan nan aba ce wanda ido bai gani ba, kunne ma bai ji ba, hankali ma bai taɓa tunano shi ba. To shi ne a cikin gidan aljanna. Amma za a dinga yi mana bayani gwargwadon abin da mu muka sani, saboda hankalinmu ya karɓa. Amma in ka je, to za a ga saɓanin haka. To shi ne Allah ya ce, aljanna ce ta zama dindindin, wanda Allah mai rahama ya yi wa bayinsa alkawari a fake, ba su gani ba. Shi yasa shi kansa Allah Maɗaukakin Sarki yana jinjina al'amarin aljanna, kuma yana tausaya wa wanda ba zai yi aikin kirki ya shiga aljanna ba. Allah ya ce, "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahu min qurrati a'yun." Rai bata san me na ɓoye mata na abin da ke sa sanyin ido ba. Jaza'an bima kanu ya'malun, sakamakon abin da kuke aikatawa. Saboda abin da zaka samu a cikin gidan aljanna sakamakon aikinka ne. Allah ya ce baka san me na ajiye maka ba. Shi yasa kake sakaci, shi yasa kake wasa, shi yasa kake yin ko in kula da al'amarin tafiya aljanna, dan baka san menene Allah ya ɓoye maka ba. Innahu kana wa'aduhu ma'tiya, alkawarin Allah yana nan tafe, yana nan zai zo, ba abin da zai hana shi zuwa. La yasma'una fiha laghwan, ba za ka ji yasassan zance a cikin gidan aljanna ba, illa salaman, sai dai aminci, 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 aminci kawai. Saboda me? An shiga gidan aminci, aminci ga barin azabar Allah, aminci ga barin damuwa kowace iri ne, ba rashin lafiya, babu talauci, ba baƙin ciki na wani wai yana hasada da kai ko ka ɓata da wani. A cikin gidan aljanna babu. Ba ma za ku shiga gidan aljannan ba, sai duk abin da yake sa ka ji baka ji daɗi a zuciyanka ba dangane da wani, sai Allah maɗaukin sarki ya zare wa kowa wannan abun a cikin zuciya. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah ya ce sai na zare abin da zai sa ka ji baka jin daɗi da wani, abin da zai sa ka ji kana haushin wani, to kafin ka shiga aljanna sai Allah ya zare maka. Don haka babu sauran wata damuwa a cikin gidan aljanna, sai dai jin daɗi. La yasma'una fiha lagwan illa salama, sai aminci, aminci. Wannan salaman ɗin shine gaisuwan 'yan aljanna. Haka za a dinga gaisar da juna, haka mala'iku za su dinga mana gaisuwa, haka mu ma za mu dinga yi wa juna gaisuwa. Aminci, aminci, salam, salam. La yasma'una fiha lagwan wala tasima illa qilan salaman salama. Kaji ko? Illa qilan salaman salama. Shikenan. Innal ladhina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim lanharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam. Shikenan. Wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. In mun ci mun ƙoshi kenan, sai mun ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan. Nan a duniya in ka ce alhamdulillahi bayan Allah ya maka wata ni'ima, daidai ne, ka yi daidai, amma fa baka gama ba. Ba wai Allah ya maka ni'ima, alhamdulillahi, shikenan. A'a, a duniya baka gama ba. Bayan ka ce alhamdulillahi da baki, to gaɓoɓi sai sun yi aiki na nuna ka gode ɗin. Shine ka bi Allah. Allah ya maka ni'ima iri daban-daban. To in ka ce alhamdulillah da baki kuma sai ka yi aiki da gaɓoɓi don ka nuna wa Allah cewa ka gode. Ba Allah ya maka ni'ima ka ce alhamdulillah da baki, sannan kuma ka je kuma kana saɓa mishi ba, to baka gode wa ni'imar ba godiya ta haƙiƙa. Amma a cikin gidan aljanna wannan alhamdulillah ta wadatar. Duk irin ni'imar da za a maka, alhamdulillah. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Shikenan. Shi ne a nan Allah yake cewa la yasma'una fiha lagwan illa salama. Ba ko ba za ka ji yasassan zance a cikin gidan aljanna ba sai dai aminci, aminci. Walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya.
Arzikinsu kuma shine abin da za su ci, suna nan tare da shi, suna samun shi safiya da maraice. Duk lokacin da kake son abin da za ka ci a cikin gidan aljanna yana nan, ko da wani lokaci kake so, to abincin yana nan ready, sai dai ka ci kawai. La maqtu'atin wala mamnu'a, ba zai yanke ba kuma ba za a hana ka ba. Arzikinka ko yaushe kake so ka ci. Da kan ka shiga gidan aljanna, kai za ka zaɓi irin abin da kake so. In kana so, in ci ne kai damuwanka, to babu damuwa. Ga abincin nan ba zai taɓa ƙarewa ba. La maqtu'ati, Allah ya ce ba zai taɓa yankewa ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi, ya ce ɗan aljanna za a bashi ƙarfin cin abinci na mutum 100 ne. Ƙarfin cin abincin mutum 100 Allah zai baka. In jima'i kake so da mata, ƙarfin maza 100 Allah zai baka. Shikenan. Shi yasa aka ce, Annabi Muhammad ya ce, ɗan aljanna zai ce a kawo mishi abinci, to faranti 70 za a kawo mishi. A kan kowane faranti plate 70 ne. Kaji ko? La haula wala quwwata. Kai. Ga ayan nan tana cikin Suratul Waqi'a, na manta ayan. Ayar Allah yana cewa abincin aljanna ba irin na duniya ba ne. Ba abincin aljanna ba shi da abu guda biyu. Ba a ci a rage, kuma ba a ci ba a ƙoshi ba. Ka san waɗannan abubuwa guda biyun duk musiba ne. Duka masifa ne. Ka ci ka rage masifa ne. Eh? Ka ci baka ƙoshi ba, shi ma duka damuwa ne. Ko? Ka ci baka ƙoshi ba. Yaya wani ce to, na ɗan shafa ne, na ɗan shafa. Kaga ba haka yi so ba kenan. Sannan a samu abinci mai daɗi, amma ya fi ƙarfinka, ka kasa cinyewa. Eh? To shi ma damuwa ne. Wata rana, ranan 10 ga watan Almuharram, shikenan, akwai Alhaji Sule na yaya, ran da muka rufe karatu ya zo nan. Ko? A nan ya zauna. Sai ce, "Malam," na ce, "Eh, da kai da wane," ba zan faɗi suna wancan ɗin ba. Sai ce, "Ina gayyatan ku shan ruwa." Shikenan sai muka ce, "To Alhaji." Da muka je shan ruwan, ni da wancan ɗin. Shikenan, Alhaji Sule ya yi, an shirya abincin da ni na tabbatar da mu 30 muka je, wallahi ba mu isa mu cinye ba. Kaji sun fi guda nawa? Muka ga a fito da wannan, a fito da wannan, a fito da wannan. Ce a, aka yi sallar magariba muka shigo. Shikenan sai ya ce mana, "Bismillah." Sha, Alhaji, sauran jama'a ba zo ba kuma. Sai ya ce, "A, ni ku biyu kawai na gayyata." Wai ku biyu kawai na gayyata. Ce, "Alhaji, duka wannan mu biyu?" Ya ce, sai ɗaya ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Alhaji ya ce, "Bismillah." Ni da Alhaji muka fara, amma shi wancan kawai haka yi kawai. Yana ta kallon abinci, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shi kenan. Sai Alhaji Sule ya ce mishi, "Ah, kai an ce a ci abinci kana ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai ya ce, "Kai, Alhaji, za a iya samun leda?" Wai za a iya samun leda? Za a iya. La ilaha Illallah. Allah ya sa mu dace. Sai Alhaji Sule ya ce, "Ah, to ni ina ruwana, ni dan ku nai, in ka ba za ka ci a nan ba, ɗiba za ka yi ka tafi gida, ni ba ruwana." Ya ce, aka ina irin manya-manyan ledun kenan, ya zuba, ya zuba, ya zuba, sai da ya tamke ledan nan tam tukuna, sannan ya ce, "To yanzu bari fara." Saboda sai ya ce shi in ya ci abincin nan ya ƙoshi, ya bar shi haka, to ya je gida ba zai iya bacci ba. Amma da aka mar izinin in ya ci ya ƙoshi ya ɗiba kuma ya me, to a nan ne ya samu kwanciyar hankali. Saboda in ka ci abu mai daɗi ne kana so, ka ci ka ƙoshi, ba inda za ka saka, ba za ka ji daɗi ba. To haka kuma in ka ci ka cinye ba ka ƙoshi ba, duk damuwa ne. Shi yasa Allah ya ce abincin aljanna ba za ka ci ka rage ba, kuma ba za ka ci ba ka ƙoshi ba. Allah yana kawo maka shi daidai cikinka ne. Faranti 70 ne da plate 70 a kan kowanne. Amma in ka zauna, Allah ya ce sai ka tada shi tas, za ka cinye duka. Annabi ya ce in ka gama cinyewa, ba za ka ji ka ƙoshi har ƙirji kamar za ka yi amai ba. A'a, kuma cikinka ba zai ɗagu haka ba. Cikinka yana nan daidai, kuma ba za ka ji ka ƙoshi ba, abincin ba zai gishe ka ba, sannan ba za ka yi bayan gida ba. Saboda aljanna ba bayan gida ba fitsari. Eh? Aljanna ba bayan gida ba fitsari. Sai dai in ka yi wannan ƙoshin, sai ka ji wani zufa kawai ya keto maka. To nan zufan kuma ƙanshinsa ya fi ƙanshin almiski, in ji Annabi Muhammad. To kana yin wannan zufan shi kenan, sai ka yi cikinka ya zama daidai, sai ka sake cewa, ka sake cewa, in ka sake haka kawai sai ka sake ganin me, sai ka ga ya sake zuwa. Idan kai da'iman zamanka kenan, ka ce har abada cin zaka ta yi, ba wanda zai ce maka saboda me. Kuma Allah ya riga gaya maka a Qur'ani, la maqdu'atin wala mamnu'a. Abincin ba zai yanke ba, kuma ba za a hana ka ba. Shi yasa aljanna, wata aya Qur'ani yana cewa, "Wa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira." In ni'ima kake so ka kalla, to ka kalli ta lahira. A can ne ni'ima, a can ake maganan ni'ima, ba nan ba. Nan duka wahala ne. Duk ni'iman da mutum yake ciki a cikin duniyan nan, musulmi ne shi, to yana cikin wahala ne. Kowace irin ni'ima ne, to a wahala yake in za a kwatanta da ni'iman da kuma za a shiga a cikin gidan aljanna. Shi yasa kar ka damu, wai kana shan wahala, babu damuwa. Karka damu, tsaya ka bi Allah sau da ƙafa, daɗi na can. Walahum rizquhum fiha bukuratan wa ashiya. Arzikinsu shine abin da za su dinga ci, yana nan safiya da maraice. Allah ya tanada musu, zai ta ba su. Tilkal jannati allati nurisu min ibadina. Allah ya ce wannan abu da ake gaya muku labarin, to ita ce aljanna allati nurisu min ibadina, wanda za mu gadar wa bayinmu man kana taqiya, amma masu tsoron mu, wanda yake da tsoron Allah, to shi za a gadar mishi da wannan. Ba fajiri mujirimi wanda ba jin tsoron Allah, abin da Allah ya ce kar a yi shi, shi ne ma yake yi, to shi ban da shi ana. Shi ne ma ya ci gaba ya kawo mana wata aya, yake cewa ƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina amanu wa amilu salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, to za su samu aljannar firdausi a matsayin ita ce masauki a gare su. Jannatul firdaus ɗaya daga cikin wato aljanna, aljanna kenan, suna ne na aljanna. Aljanna tana da sunaye, Alƙur'ani ya kira ta da sunaye iri daban-daban. Ya kira ta aljanna, kamar yadda muka karanta cewa jannati adnin, aljanna kenan. Darussalam, Allah ya kira ta Darussalam, gidan aminci. Darul khuld, gidan dawwama.
Darul maqamati, gidan zama, jannatul ma'awa, aljanna wacce take ta makoma, darul hayawan, gidan rayuwa. In kana son ka yi rayuwa, to ka bi Allah ka shiga aljanna, saboda in ka shiga ciki ba mutuwa. Gida ne na rayuwa, kuma abin da kake so shi za ka yi, domin ba haram a aljanna. Ba za a ce wai ka yi kaza ka bar kaza, babu. Abin da kake so kawai ka yi, ko me kake so shi za ka yi, ba yi bari a aljanna. Abin da kawai kake so shi za ka yi, gidan rayuwa kenan. Jannatun na'im, aljanna ta ni'ima, in ka shiga ni'ima ne. Almaqamal amin, wurin zama wanda yake amincacce, ba ciwon kai, ba zazzaɓi, ba tunanin wani zai zo maka sata a gidanka, babu komai. Ni'ima ne kawai, aminci ne kadai a ciki. Maqadi sidiq, mazauni ne na gaskiya. Jannatu adan, gidan zama. Alfirdaus, firdausil a'ala. Wannan duka sunayen aljanna ne. Na haka firdausi ita ma suna ne daga cikin sunayen aljanna wanda Alkur'ani ya ambace su da ita. Amma ita wannan firdausin, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ita ce a'alal jinan, ita ce maɗaukakiya. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai roƙi aljanna ya roƙi firdausi, domin ni ma a cikin firdausin nake. To in za ka roƙi Allah, ka roƙi firdausi. Aka ce ƙoramun cikin gidan aljanna duk asalinsu yana firdausi ne. Firdausin ita ce take can sama, sauran kuma suna ƙasanta. To asalin ƙorama yana cikin firdausi ne. To daga can ne kuma sai ya dinga gangarowa, sai ya shiga cikin sauran aljannan da ke ƙasa da ita. In ya shigo wannan aljannan, sai kuma daga in ya shigo nan sai ya bi gidan kowa kuma, sai ya sake gangara a ƙasa, sai ya bi gidan kowa, sai ya gangara, sai ya bi gidan kowa, sai ya gangara, sai ya bi gidan kowa. Ko kamar yanzu ba ga dam ɗin mu a can Lamingo ba, shikenan ruwan ya gangaro ya zo water board aka yi waye, sai biyo pipe kuma, sai ruwan sai ya shigo. Kaga in ya taho daga can, mutanen Riko su ne a farko, su ne 'yan kusa-kusa. Don ya zo kuma ga pipe ya yi gidan kowa, sai gangaro Nasara, sai ya gidan kowa, sai ya haka kafin har aje su Anguwar Rogo da sauransu. To haka aljanna take. Asalin inda tafkin yake yana firdausi. To in ya gangaro aljannar da ke ƙasa da firdausi, sai kuma ya shiga gidajen kowa, sai ya sake ƙasa ya shiga haka haka har sauran aljannan gabaki ɗaya. Shine Allah yake cewa khalidina fiha, za su dawwama cikin gidan aljanna, la yabghuna anha hiwala, ba za su nemi musanyi daga gare ta ba. Ba za ka so Allah ya canja maka da wani abu ba. Kana cikin gidan aljanna kana jin daɗi, haka za ka rayu har abada, har abada. Khalidina fiha, za ka dawwama. Domin malamai suka ce da za a ce wa 'yan aljanna za ku shekara biliyan so biliyan dubu, baƙin ciki za su yi, saboda sun san in dai za a dinga irgawa, to dole ranar za ta zo. In ko ranar ta zo a ce yau za ka fita daga cikin wannan jin daɗi, to ka shiga cikin baƙin ciki. To Allah ya ce ba haka za a yi ba. In kun shiga haka za ku shiga, ku shiga ku ta jin ni'ima, ku rayu a cikin gidan aljanna. Rayuwa za ku yi yanda kake rayuwa a duniyan nan, kake girma, haka aljanna za ka girma. Shekarunka zai dinga tafiya, zai dinga tafiya. Allah zai shigar da mu aljanna a shekaru na ƙuruciya, cikakken ƙarfi, shekaru 33, kowa haka zai tashi. Ba a aljanna ba wane ya girmi wane, wane ya girmi wane, duk shekaran iri ɗaya ne. Amma in ka ga babanka, ka san babanka ne. In ka ga kakanka, ka san kakanka ne. Amma kuma abun nan ɗinku ɗaya. Yanda kake ganin ka a saurayi, haka shi ma babanka za ka gan shi a saurayi. To haka za ku ci gaba da girma, za ku dinga girma, kuna girma, sai kun kai kusan shekarun tsufa, za ku soma kaman tsufa, sai Allah sai ya reverse ɗinku, sai a sake dawo da mu, sai mu sake da ma samari. Saboda me? Duk wani abu da kake ji mai daɗi, samartaka da ƙuruciya shi ya mai da shi ya zama daɗi. Ko me, ko me, in mai daɗi ne, to ƙuruciya shi ya mai da shi ya zama mai daɗi. In ba ƙuruciya, abu mai daɗi yana zama shirme ne. Akwai wata tsohuwa, Allah ya ji kanta, ta rasu. Kan ta rasu, an daina ita miyanta daban ake mata, ba gishiri.
In ko kuskure ka sa gishiri a miyan, to ba za ta ci ba. In ta ya kai ɗaci, sai dai a bata ba gishiri. Shekaru sun tafi. Haka ne yanzu mutum ya tsufa, duk abin da kake tunani mai daɗi ne, shi ya daina mishi ma daɗin, ba ruwansa. Kai abin da kake ganin me ma za ka yi da wannan, shi sai ce shi shi ne kawai, wannan ya ishe shi. Ko yanzu ka samu wata budurwa ko tsaleliya ka ba wa tsoho, ina me zai da shi? Eh, ba ruwan shi da ita. Amma kai saurayi kana so, to kai ma ran da ka tsufa haka za ka koma. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a cikin aljanna, idan aka tafi, aka tafi, aka tafi, shekarun tsufa, sai Allah Maɗaukin sarki sai sake dawo da mu, sai mu sake zama yara, sai mu ci gaba da jin daɗi, jin daɗi, jin daɗi, jin daɗi, sai mun kusa tsufa. Idan muka kusa tsufa, sai Allah kuma sai sake dawo da mu yara saboda mu ji daɗi. Amma su ‘yan wuta, Allah ya kiyaye, sun shiga, rayuwarsu kawai za ta tsaya a inda take ne, su ba za su yi gaba ba, za su yi baya ba. To shine sai Malam ya ci gaba da cewa, wa qala ta'ala, innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, mu ba za mu taɓa tauye ladan wanda ya kyautata aiki ba. In dai kai aikin kirki, Allah ya ce zai baka ladan ka cikakke. Bayan ya baka ladan cikakke ma, to sai kuma ya ninninka maka, ya ninninka maka. Domin Qur'ani cewa ya man ja'a bil hasanati falahu asharu amsaliha. In kai abin kirki guda ɗaya, sai na baka guda 10. To Allah ba zai tauye maka ladan aikinka ba. Ula'ika lahum jannatu adnin. Waɗanda suka yi aikin kirki suka je lahira da imani, Allah ya ce zan ba su ko in shigar da su aljanna ta zama tajri min tahtimul anhar, ƙoramu za su dinga kwaranya ƙarƙashin su, yuhallawna fiha min asawira, za su dinga yin ado min asawira min zahabin, ƙwandage na zinare, wa yalbasuna siyaban khudran, za su dinga sa suturu, tufafi kwarra, min sundusin wa istabrak, na zinare. Kayan zinare za mu dinga sawa cikin gidan aljanna kwarra, kuma za mu yi ado da ƙwandage a cikin gidan aljanna. Duk irin adon da ka sani ake yi a duniyan nan, in ka je aljanna za ka yi. Zinare shine mai kayan ado. Wa yudimuna ta'ama ala hubbi miskinan wa yatiman wa asira, innama nutimukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ya ce haƙurin da kuka yi a duniyan nan, to zan muku sakamako da aljanna kuma da alhariri. Zinare kenan. A nan duniya ba a yadda ba, mu maza ba a yadda namiji ya ado da zinare ba, komin kuɗinka ba a yadda ka sa zoben zinare ba, ba a yadda ba. Ba a yadda musulmi maza da mata su sha abin sha a kofin zinare ko su ci abinci a cikin kwanon zinare ba. Domin me? In wajen ci ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce nasu ne a duniya, ku kuma naku ne a lahira. Don haka in mun je, abin da za mu ci abinci a ciki zinare ne, abin da za mu sha zinare ne, rigar da za ka sa zinare ne, kome zinare, hulan zinare, takalmin zinare. Haka za a yi. A nan duniya su mata an yadda za su iya sa ɗan kunnen zinare, sa warwaran zinare, amma ban da mu, mu ba a yadda ba. In mun je lahira duka za mu sa. Sannan duk irin adon da ka sani matarka take yi a nan duniya, to in an je lahira za ka yi, kai ma za ka yi, kuma za ka yi kyau. Shi yasa aka ce aljanna in ba ka je ka shiga ba, hankalinka ba zai ɗauka ba. Ka san yanzu da za a ce ka sa ɗan kunne, lalata ka zai, ko ba ka ba? A ce yanzu wai ka sa ɗan kunne, ko ka ja gazal, ko ka safa jambaki, ba kyau za ka yi ba, ko?
Kuma za ka yi kyau. Duk abin da ka sa zai ƙara maka kyau. Ka sa warwaranka, ka sa sarƙanka, ka sa ɗan kunnanka, kai waye, duk matarka tana wani mai, kai ma kana abin nan kawai. Saboda can ba haram ba halal, komai halal ne, komai kai daidai ne. Yuhallawna fiha min asawira min zahabin, kwandagen nan za ka yi ado da shi na zinare. Shaka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa, za ka yi ado, duk irin adon da za ta yi kai ma za ka yi. Aka ce, wato Ibn Abi Duniya yake cewa, inna lillahi malakan, inna lillahi malakan munzu yawmi khalaqa. Allah yana da wani mala'ika tun ran da ya halicci mala'ikan, yusawwigu huli ahlil janna. Tun ran da Allah ya halicci mala'ikan nan, mala'ikan yana ta saƙa kayan ado ne na ‘yan aljanna. Tun ran da Allah ya halicce shi. Ila an taquma sa'a, kuma zai ta yi har zuwa ran da kiyama za ta tashi. Yaushe Allah ya halicce shi? Ba wanda ya sani. Yaushe kiyama za ta tashi? Ba wanda ya sani. Kuma tun da Allah ya halicce shi yana ta shirya mana kayan ado ne. In muka je aljanna duk za mu yi ado da shi. Ahmad bin Hanbal ya ruwaito hadisi da Tirmizi da Albani. Albani ya ce hadisin ingantacce ne. Ya ce, "Lau anna rajulan min ahlil janna," da a ce mutum ɗan aljanna, iɗɗala'a, zai leƙo duniyan nan, fabada siwarahu, warwaranka, a ce ɗan aljanna zai leƙo duniya, warwaran shi ya leƙo duniyan nan, laɗa masa ɗau a shams, da warwaran sai ya ɗauki hasken rana. Kaji fa? Kaji. Warwaran kawai, hasken warwaran hannunka zai ɗauki hasken rana. Kaji. To shi ne, akwai wata rana wani ya zo ya tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ya Rasulallah, wai rigan aljanna halitta ce ta Allah, haka kawai Allah ya halicce ta, ko kuma saƙa ta ake yi?" Sai sahabbai suka kwashe da dariya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A, yaya za ku yi dariya? Wanda bai sani ba ya tambayi wanda ya sani." Eh? Wanda bai sani ba ya tambayi wanda ya sani, ku kuma kuna dariya. Ai shi bai sani ba ne, kuma ya tambaye ni, ko? Ni kuma na sani. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana wancan hadisi. Ce mala'ika yana nan yana ta shirya kayan aljanna daga ran da Allah ya halicce shi har zuwa ranar da kiyama za ta tashi. To shi ne sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wannan aya da ya ce, "Wa yalbasuna khudran min sundusin wa istabrak muttaki'ina fiha alal ara'iki." Suna kishingiɗe akan gadaddaji. Kishingiɗa, ka yi kwanciyar magirbi. Ko a duniya ka ga mutum ya yi wannan kwanciyan, to ba kasafai wanda yake cikin damuwa yake irin wannan kwanciyan ba. So da yawa in ka ga mutum ya kishingiɗa ya yi kwanciyan magirbi, to akwai kwanciyan hankali. To irin kwanciyan 'yan aljanna kenan, alal ara'iki, akan gadaddaji. Kamar yadda bayani ya gabata wancan satin, kujeran aljanna ita ce gadan. Gadan aljannan shi ne kujeran. Kawai kai ne yanda kake so ya zama shi ne zai zama. Idan kana zaune akan kujeran, idan ka gaji da zama, ko da yake ba a ma gajiya a aljanna. In sha'awa na ka kwanta ko ka shingida ya zo maka zuciya, yanzu ba zaman kake so ba, to kujerar sai ta zama gadon. Kawai sai ka shingida. Shine alal ara'iki. Abu Sa'idin al-Khudri ya ruwaito hadisi daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗan aljanna zai kishingida, za ka irin kwanciyan hakan nan na hutu da jin daɗi. Annabi ya ce sai ka shekara 70 a haka. Ka ji fa?
Baka gaji ba, kana hutawa kawai, zaman nishaɗi. In kai haka sai ka shekara 70 kafin ka me, ka juya. Kuma shekara 70 ɗin wani iri na can, wanda kwana ɗayan can shekara 1000 nan. To sai ka shekara 70 a haka ka kishingiɗa kawai kana hutawa, kana jin daɗi, kana nishaɗi, kana morewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ka kishingiɗa aljanna kana nishaɗi, kana jin daɗi, sai ka shekara 70 baka juya ba. Kawai kana cikin wannan sai ka ji an maka haka a baya. In ka juya haka sai ka ga wata classical lady kawai ta zuta. To haka aka faɗa hadisin ai. Eh, haka hadisin ya faɗa. Na gaya ma a yaren da za ka fi me, za ka fi ganewa ne. Domin haka ya ce za ga wata kyakkyawar mata, ita ce ta ɗan maka me, ita ce ta ɗan taɓa ka a baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in kai haka, idan ka kalle ta sai ka ga fuskanka a cikin fuskanta. Ka san classical ce ko? In ka kalle ta sai ka gan ka kanka a cikin fuskanta saboda tsaban kyau. Hadisin ya ce fuskanta ya fi madubinka. Haka a cikin hadisin ya faɗa. Ibn Qayyim Jauzi a cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah ya kawo wannan hadisi. Ya ce in ka kalle ta kawai sai ka ga kanka a cikin fuskanta saboda tsaban kyau. Sai ka ce mata, wace ce ke? Haka za ka tambaye ta. Za ka tambaye ta ka ce, wace ce ke? Ita sai ta ce maka, anal mazida, anal mazida, ni suna na ƙari. Ni'imar da kake ciki ne Allah ya me, ya ƙara maka wata ni'iman akan ni'ima da ni. Kaji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a lokacin za ta zo maka da zani a jikinta ɗaiɗai guda 70. Ta ɗaura zani guda 70, na sama ba zai hana ka ka ga na ƙasa ba, na ƙasa ba zai hana ka ka ga na sama ba, kuma zannuwan ba za su hana ka ka ga inda ɓargonta yake yawo a cikin ƙashin jikinta ba, saboda tsananin kyan da Allah ya mata. Eh? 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 Ban ji ba. Ina ba? Ai annabi ma dama tintin ya gaya mana. Zancen wai hankalinka wai ya lissafa maka wannan ko ba zai yiwu ba. Annabi ya gaya maka saboda kasancewa aljanna gidan daɗi ne, kuma ya zama wajibi ka nema, shi yasa aka maka wannan bayanin. Amma ba wai dan ana zancen cewa wai hankalinka zai gano haƙiƙanin abin da ake zancen ba, sai in ka je tukuna. Amma in ka je duka za ka gane. Saboda me? Yanzu kamar rayuwar da kowa a cikinmu ne ya yi a cikin mahaifiyarsa, ba kai saka gano ba. Dukkanmu nan ba wanda bai rayu a cikin ciki ba. Ka ci, ka sha, ka yi bayan gida, duk a cikin mahaifiyarka. Kuma ka yi numfashi. Yaya kai numfashin? Eh? Sai Allah. Yanzu ga wundunan nan da duka za a kukkulle wundunan nan, an jima kaɗan za mu samu damuwa. Wani sai numfashinsa ya soma mai zai ɗauke, amma fa ya rayu a cikin mahaifiyarsa na tsawon watanni, kuma yana numfashin, yana ci, yana sha, yana bayan gida. Yaya kai wancan rayuwan baka sani ba. To haka al'amarin yake. Wanda za ka je kai a cikin kabari shi ma yana nan. Bayan an tashi kuma wanda za ka je ka yi a cikin gidan aljanna shi ma yana nan. To kowanne sai in ka je, kana zuwa za ka gane komai. Duk yanda abin yake za ka fahimce shi, kuma kai za ka rayu a irin wannan rayuwa. To shi ne Yake cewa, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa yalbasuna khudran min sundusin wa istabraq muttaki'ina fiha alal ara'iki ni'ma sawab wa hasuna murtafaq. Kai, madalla da wannan lada, ɗaukaka, wannan irin ɗaukaka ta yi kyau. To shine sai malam ya ci gaba, ya ce wa ƙala ta'ala, wasiqal ladhina taqaw rabbahum, za a raka waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu, ilal jannati, izuwa aljanna, zumaran, jama'a jama'a, jama'a jama'a, haka za a raka mu zuwa bakin ƙofan aljanna. Hatta iza ja'uha, har sai sun zo ƙofan aljanna, wa futihat abwabuha, sannan za a buɗe ƙofofin aljanna. Wa qala lahum khazanatuha, wanda suke lura da aljannan za su ce musu, salamun alaikum, amincin Allah tabbata a gare ku, ɗibtum, ku kan kun ji daɗinku, fadkhuluha khalidin, ku shiga ciki ku dawwama a ciki babu ranan fita. Wa qalu, za su ce, alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Allah, mun gode maka, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gasgata mana alkawarinsa tun muna duniya. Allah ya mana alkawari, ya ce mun yi kaza zai shigar da mu aljanna. Mun yi kuma gashi Allah ya cika mana alkawarinsa. Wa aurasna al-arda natabawwa'u min aljannati haisu nasha. Allah ya gadar mana da aljanna, gashi muna yawo muna kekkewayawa a cikin aljanna haisu nasha, yanda muka ga dama. Fa ni'ima ajrul amilin. Kai, madalla da ladan masu yin aiki. Kaji ko? Madalla da ladan masu yin aiki. Da haka kar ka ce ba za ka yi aiki ba, ran da aka je za a raba ladan aiki, kai ba ka yi aiki ba, ba za a baka komai ba. Ba abin da za a baka. No work, no pay. Yawwa. Ko ba haka ba ne? No work, no pay. To su ma sun yi no work, no pay. Ballantana Allah. To, hakan kana son a pay, kawai ka yi aiki kawai. Ko ba haka ba? Shi kenan kawai. Allah ya sa mu dace. Wannan ayan da muka karanta, akwai aya da ta zo kafin ita, wacce ta yi maganan su yanda ‘yan wuta za su samu ƙofan wuta. Domin farko Allah cewa ya yi, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumaran, hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Qila udkhulu abwaba jahannama khalidina fiha fabisa maswal mutakabbirin. Su ‘yan wuta kenan. Aka ce su idan aka tisa ƙeyansu zuwa ƙofan wutan jahannama, za su je su samu wutan jahannama ne a buɗe, bakin kawai gashi a buɗe, saura shiga kawai. To su ‘yan wuta kenan. Amma ‘yan aljanna, in aka raka su aka ce ku tafi aljanna jama'a jama'a, muna isa ƙofan aljannan za mu je mu samu ƙofan a kulle ne. A kulle za mu samu. Me yasa? Allah maɗaukin sarki yana so ya sa maka shauƙi. Saboda in ka je ka samu a kulle, to zuciyanka zai ta Allah, Allah, Allah a me? A buɗe. Sannan gashi kuma dama a cikin fargaba kake. Yanzun nan ka sauko daga siraɗi. Domin ba za ka je ƙofan aljanna ba sai ka sauka daga siraɗi. Siraɗin nan kuma kowa ya san yaya yake. Ƙasansa wutan jahannama ne. Allah ya ce dole kowa sai ya bi. Wa in minkum illa wariduha ko kana ala rabbika hatman maqdiya. Dole sai ka hau. Siriri ne, ƙasa wutan jahannama, gefe ga wasu ƙugiyoyi. Allah ya taimake ka, ka tsallake. Yanzu yanzu ka gama tsallake siraɗi. Yanzu yanzu ka gama ganin jahannama da idanka. Hankalinka a tashe. Ka isa ka je ka sha ruwan Alkausara. An ce je ka ƙofan aljanna. Abinda kawai zuciyarka take buƙata shine ka ganka a tsakiyar aljanna. A tsakiyar aljanna kake so ganka. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni fa ko na ga kafar dama a aljanna, in dai ta hagu ba ta shigo fa ni hankali na bai kwanta ba. Kaji wai shi fa kenan. Wai shi in ya ga kafar dama a ciki, in dai ta hagu ba ta shigo ba, shi hankalinsa bai kwanta ba. To idan wanda kafarsa ta dama take ciki bai samu kwanciyar hankali ba, wanda yake waje ƙofa a kulle yaya? Ai kaga shi ma yana cikin tashin hankali. Don haka za mu zo mu taru a ƙofan aljanna.
Ƙofar aljanna tana kulle, mun cika, to ba za a buɗe ba. Mu kuma muna Allah Allah a buɗe. To har sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo. Haka Annabi ya ce, zan zo ƙofan aljanna lokacin al'umma an cika, ya ce sai in ƙwanƙwasa. Idan na ƙwanƙwasa, sai masu gadin aljanna su ce, "Waye?" Fa aqulu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ya ce, sai in ce Muhammad. Sai mai gadi ya ce, "To dama kai ne aka ce in baka zo ba kar a buɗe. To tunda ka zo, a idanmu za a yi me?" Shi yasa malamai suka ce a nan sai Allah ya kawo wawu. Can sai ya ce futihat abwabuha, nan kuma sai ya ce wa futihat abwabuha, sannan sai a buɗe. To a lokacin in aka buɗe shi sai ya shiga. Idan ya shiga, sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai a kira sauran manzanni, su Annabi Ibrahim, su Annabi Musa, su Annabi Isa, su Annabi Nuhu da sauran manzanni duka, sai a kira su, sai a ce to maza su ma su shiga. In suka gama shiga, sai a ce ina al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yawwa, ai mu ce ga muna. Shi kenan in muka ce ga mu, sai a ce to mu ma mu me, mu ma mu shiga. To muka shiga, to daga nan sauran al'ummomi su kuma sai su ta biyo bayan mu, sai su ta biyo bayan mu, haka za a shiga. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka raba aljanna gida biyu, to kashi ɗaya duk al'ummarsa ne. Kaga duk annabawan nan da manzannin duka, to su za su haɗu a sauran rabin ne, amma rabi duka mu ne. Allah tabbatar mana da wannan gida. To shine sai malam ya ƙarasa kawo ayoyinsa, yake cewa, wa qala ta'ala, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ka ce ya ku bayina wanda suka yi wa kansu kasassaɓa, ƙafarsu ta zame, suka yi saɓon Allah, la taqnatu min rahmatillah, kar ku dinga ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai duka. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Kar ka ɗebe ƙauna. Ba ƙaramin babban kuskure ba ne mutum ya dinga yi wa kansa wai kallon ɗan wuta, ai mu kan kaza kaza kaza, ni ka menene kai, me laifin naka har da kake ganin cewa Allah ba zai gafarta maka ba? Me laifin? Me kai? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya halicci rahama 100, rahama ta Allah guda 100. Allah ya ɗauko guda ɗaya ya kawo duniya, sai ya raba wa duniya duka. Duk rahamar da ke duniyan nan, a cikin guda ɗaya Allah ya gugutsura, ya gugutsura, ya ba kowa. Duk duniya, tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, duk wanda zai ji yana da wani tausayi a cikin zuciyar shi, to a cikin guda ɗayan nan ne Allah ya gutsura ya bashi. Da mutane da aljanu da dabbobi da kowa, duk wata rahama da take zuciyan wani halitta ta Ubangiji, a cikin guda ɗayan nan Allah ya gutsura ya bashi. To ranar ƙiyama, Annabi ya ce Allah zai haɗa wannan rahamar guda ɗayar duka, sai je haɗa da guda 99 da ya ajiye a wurin shi, sai ya haɗa sai su zama guda 100, sai ya yi wa bayinsa duka rahama da guda 100n gaba ɗaya. Shi yasa a cikin Suratu A'raf ne ko, Allah yake cewa rahamati wasi'at kulla shay, tausayina da rahamata ta yalwaci dukkan komai. Kuma rahama 100n nan duka ran kiyama Allah zai raba. Shine aka ce in Allah ya soma raba rahama, yana raba rahama, su wane su wane an yafe muku, ku tafi aljanna. Su wane su wane an yafe muku, a tafi aljanna. Su wane su wane an yafe muku, a tafi aljanna. Aka ce in Allah ya soma rabar rahama, yana yafewa ana tafiya aljanna, Iblis, Iblis fa, Iblis in ya ga yanda Allah yake kyautar rahama a ranar, har shi ma sai ya soma sa rai. Aka ce har zai soma ɗago kansa, kai! Shi kansa zai soma doubting, zai soma cewa kai, yanda na ga Allah yake rabar rahaman nan, abun fa yana nuna kamar ni ma fa Kaman zan samu. To in dai Iblis zai sa rai, wane ne kai? Laifin me kai haka har da za ka ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji? Ka zama asararre ke. Ba wani laifi da za ka yi wa Allah da za ka dinga tunanin wai Allah ba zai iya gafarta maka ba. Babu. Kuma ga ka da rai fa, baka mutu ba. Ai mutumin da ya mutu kafiri, ko mutumin da ya mutu kafiri, to wannan shine shi wannan ba magana, wuta zai ji. Amma baka mutu ba, da sauran ranka kake so ka halakar da kanka ba gaira babu dalili. Ko me laifinka, in dai ka yi nadama, ka ce ka yi da na sani, ka tuno cewa kana da Ubangijin da ya halicce ka, wanda zai iya yadda ya ga dama da kai, ka ji tsoro, ka dawo zuwa gare shi, ka ce Allah na tuba, wallahi Allah zai yafe maka, Allah zai gafarta maka. Kuma Allah ya ce ya gafarta maka, da kai da wanda bai taɓa yin wannan laifin ba, a wurin Allah duk kun zama ɗaya. In ka ci sa'a ma sai ka wuce wancan, domin shi Allah a rahamarsa, duk wanda ya yi laifi ya tuba, to in Allah ya yafe mishi wancan zunubin da ya yi, to sai Allah ya mai da shi ya zama lada. A ce tun kana ɗan shekara 15 kake shan wiwi, ko yanzu shekaranka 35, sai ka nutsu ka ce kai, yanzu na mutu da shaye-shayen nan, me zan je in ce? Kai Allah na tuba, na daina. Kaga shekaranka 20 kana shaye-shaye, to duk zunubin shekara 20 ɗin nan Allah sai ya ce ya zama lada. Eh, ya zama lada. To kaga wanda bai taba sha ba, ina zai samu wannan lada? Eh, to amma ba an ce ka je ka sha ka tuba ba ne ba. Saboda me? In ka je ka sha, baka san Allah zai baka daman tuba ko ba zai baka ba. Shi dai wanda tsautsayi ya sa shi ya riga ya shiga ya sha, to yanzu ya tuba, la wato zunubin shan Allah zai mai mishi ya zama me? Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani ko wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu anhum sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Shikenan, kar ka halakar da kanka. Ni yanzu ai ina ga kamar Allah ba zai yafe mu. Wai gaya maka? Ka tuba. Kana tuba shikenan. At-taibu min zambi kaman la zamba lahu. Allah ma daɗi zai ji. Allah yana farin ciki, yana son wanda zai laifi daga baya zai tuba. Qur'ani ya faɗa ko inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba. Da haka abin da ake so da kai kawai ka tuba. Innahu huwal ghafurur rahim. Shi Allah mai gafara ne, mai jin kai. Kai ba wai ka tuba a duniya ba, ko lahira aka je, in dai ba da shirka ka je ba, wallahi kar ka fitar da tsammanin rahamar Ubangiji. Saboda shi Allah mai rahama ne, san mu yake yi da rahama, ba wai so yake yi. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi riban, me Allah zai yi dan ya saka a jahannama? Riban me ya ci? Shi bai ci riba ba. Ka shiga aljanna kawai, ka je ka ta morewa. Abinda Allah yake so kenan. Da haka ka tuba. Abinda ake ji wa mutum tsoro ya mutu da shi shine ka mutu da kafirci ko ka mutu da shirka. Wannan kuwa in dai ka mutu da shirka ko ka mutu kana kafiri, baka yadda da Allah, baka yadda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, baka yadda da Qur'ani ba, to wannan ka je lahira ka mutu zaka shiga. Amma kana da imani, kana yin sallah, kai dai akwai wasu abubuwan zunubi ne da kake yi, kuma ba cutan mutane kake ka cinye musu dukiyansu ba, dan kana wasu zunubai, kar ka ɗebe rahama, kar ka ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Gashi nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana hadisul qudsi wanda ya mana cikakken bayani. Abu Huraira ya ruwaito hadisi, mala yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Al'ummata duka za su shiga aljanna wanda ya ƙi. Ƙalu, suka ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, wa man ya aba, waye zai ƙi shiga aljanna? Ƙala, sai ya ce, man ata'ani dakhala aljanna, wanda ya mun biyayya ya shiga aljanna, wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun ya ƙi shiga aljanna. Dan haka ka yi wa annabi biyayya, abinda annabi ya koyar da mu, mu bi. Allah yake cewa cikin hadisul qudsi, yake cewa, yabni adama, law balaga dhunubaka anana samai summa ataitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Da zaka zo da cikin duniya duka laifi ne, amma babu shirka a ciki, Allah ya ce ni kuma zan zo maka da cikin duniyan duka gafara ne. Ka zo da cikin duniya duka laifi ne, amma ba shirka, ba zaluncin mutane, Allah ya ce ni kuma zan zo maka da cikin duniyan duka gafara ne. Da haka ka ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Kullum ka dinga sa rai, kullum ka dinga sa rai, ka dinga sa rai. Wata rana wani saurayi ba shi da lafiya, sai Annabi Muhammadu san inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na wani saurayi ba shi da lafiya, Annabi Muhammadu ya je gaishe shi, sai Annabi ya ce mishi, ya kake ji? Sai ya ce, ni ina jin tsoron azabar Allah, amma ina kwaɗayin rahamar Allah. Sai Annabi ya ce, waɗannan abubuwa guda biyu ba su taɓa haɗuwa a cikin zuciyar mutum a irin wannan lokacin da kake ciki na ƙarshen rayuwarka ba, face sai Allah ya baka abin da kake ƙauna. Idan kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azaba a ƙarshen rayuwarka, kana ƙaunar rahama, kana tsoron azaba, to in dai wannan ya haɗa cikin zuciyanka, Annabi ya ce sai Allah ya baka abin da kake so. Don haka abin da ake so da mu kullum, mu dinga ƙaunar rahamar Ubangiji, kar mu dinga ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. A nan za mu tsaya insha Allahu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu a lada. Wanda muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana, ya shafe shi a cikin kunnuwanmu da zuciyoyinmu. Allah ya sa muna daga cikin wanda Allah zai gadar musu da Jannatul Firdausi tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.